Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na zawarcin Victor Osimhen a matsayin wanda zai maye gurbin Kylian Mbappe.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
La Gazzetta dello Sport ta tabbatar da cewa tauraron Napoli Victor Osimhen shine babban burin PSG wanda zai maye gurbin ɗan wasa Kylian Mbappe idan ya bar ƙungiyar a ƙarshen kaka. Mbappe ya fito fili ya yarda cewa yana shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kyauta a ƙarshen kwantiraginsa a watan Yuni shekarar 2024, amma ƙungiyar ta Ligue 1 tana son sayar da shi a wannan kaka idan bai ƙulla sabuwar yarjejeniya da ita ba. Jaridar ta buga a ranar Lahadi ta tabbatar da cewa Osimhen shine wanda zai zama babban burin PSG idan Kylian Mbappe ya tafi. Tuni dai Napoli ta ƙi amincewa da tayin Euro miliyan 100 daga PSG kuma ta sanya farashin da take buƙata zuwa Euro miliyan 180. Zakarun na Serie A har yanzu suna fatan Osimhen ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar har zuwa shekarar 2025. A cewar rahoton, ɗan wasan gaban Lille Jonathan David shine babban burin Napoli wanda zai maye gurbin Osimhen idan ya bar ƙungiyar. Ƙungiyoyin gasar Premier da Ingila irin su Manchester United da Chelsea da Liverpool sun ce sun fara tattaunawa da ɗan wasan na Napoli kan sayen ɗan wasan na Najeriya. A halin da ake ciki, a cewar Get Italy Football, Napoli ta riga ta fara tattaunawa don tsawaita kwantiragin Osimhen kuma tana sha'awar shigar da wani kaso mai tsoka na Euro miliyan 200 a sabuwar yarjejeniyar. Har yanzu Victor Osimhen yana nan Najeriya bayan da masu riƙe da kofin Serie A suka ƙara masa yawan hutu, wanda hakan ya baiwa ɗan wasan damar hutun da ya dace kafin ya koma atisayen tunkarar kakar wasa ta bana. Yayin da sauran 'yan wasan Napoli ke shirin yin taro a sansaninsu na atisaye domin tunkarar kakan wasa a Dimero a ranar Litinin 10 ga watan Yuli, inda za su fara kashi na farko na lokacin kaka, an ba Osimhen ƙarin lokaci don jin daɗin hutun da yake yi. Wannan samun ƙarin hutu ya samo asali ne daga wasannin da ya yi a baya-bayan nan da tawagar ƙasarsa ta Najeriya, inda ya halarci a ranar 18 ga watan Yuni domin buga wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka na gaba da Saliyo.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.